Ita ce abin da ya fi kamata a yi mata kwalliya da arrifq, bi sannu-sannu, bi a hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, shi ma Imam Muslim ya ruwaito shi, yana cewa man yuhram rifqa yuhram al-khaira kullahu. Wanda duk aka hana masa tausasawa da bi abu a sannu sannu, wanda duk aka haramta masa wannan, wato aka hana shi wannan ɗabi'a, to an hana shi duk wani alkhairi. Wato duk alkhairi ya tattara a cikin ka bi abu sannu sannu, ka bi shi a hankali, ka bi shi da tausasawa. Alkhairi ya tattara a cikin wannan. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu yana cewa u'mur bil ma'ruf fi rifqin, fa in qubila minka hamidta Allah, wa illa aqbalta ala nafsik, fa inna laka fi nafsika shughla. Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri rahimahullahu ta'ala yana cewa kayi umarni da kyakkyawan abu sannu sannu, kayi umarni da kyakkyawan abu fi rifqin, sannu sannu. Fa in qubila minka hamidta Allah azza wa jalla, idan aka karɓi wannan umarnin naka sai ka gode wa Allah. Idan kuma aka ƙi karɓa, sai ka mai da hankalinka a kai karan kanka, kai ma akwai shagali a game da kanka, akwai abin da zai shagaltar da kai a kai a karan kanka kai ma, wato ka ji da kanka. In an karɓa ka gode wa Allah, in ba a karɓa ba ka ji da kanka. Saboda haka kaga umarni ya kasance da kyakkyawar, wato kyakkyawan lafazi da bi sannu sannu. Abubakar Al-Khallal a cikin littafinsa Al'amr bil Ma'ruf wa Nahy anil Munkar ya ba da wata kissa da yake cewa ya karanta wa Abi Abdullah ibn Rabi' As-Sufi, yake cewa dakhaltu ala Sufyan bil Basra. Shi wannan Abu Abdullah ibn Rabi' yake cewa na shiga wajen Sufyan as-Sauri a Basra, na shiga majalisarsa, fa qultu, sai nake cewa ya Aba Abdullah, inni akunu ma'a haula'i muhtasiba, nakan shiga tare da in hisba mu fita. Yana gaya masa cewa muna fita aikin hisba tare da in hisba. Fanadkhulu ala haula'i al-khabisina wa natasallaqu ala al-hitan. Muka je gurin masu aikin badala, mutanen banza, sai mu hauro musu ta katanga. Wato ba ma biyowa ta ƙofa, sai mu hauro ta katanga, mu faɗo, mu duro, mu kama su dubu dubu. To yana so ya ji yaya wannan aiki da muke, abu ne da za a yaba mana akan cewa muna yin yadda za mu same su dubu-dubu cikin laifi, ko ko yaya? Sai Sufyan ath-Thawri ya tambaye shi, alaysa lahum abwab? Ba su da ƙofar shiga wajen su ne sai kun biyo ta sun hauro ta katanga? Sai ya ce a'a, akwai kofofin shiga, walakin nadkhulu alaihim likai la yafirru. Muna hauro musu ne dan kasu gudu. In suka ji muna sallama ko muna kwankwasa ƙofa, su suna iya haura katanga su gudu. To maimakon ba mu fito ta ƙofa, sai kawai su gama mun duro ta katanga. Fa ankara zalika inkaran shadidan wa aba fi'ala. Sufyan ath-Thawri yayi masa fada fada mai tsanani, ya kushe abin da muke yi. Kaga a maimakon ya yaba masa, sai kushe masa abin da yake yi masa fada mai tsanani. Wato yadda ransa ya ɓaci shi Sufyan ath-Thawri da jin wannan, har ta kai wani a cikin majalisa yake cewa wai waye shigo mana da wannan mutum ne, kamar irin ya zo ya tayar ma malam hankali, gashi nan malam yana ta faɗa. Sai shi mutumin ya ce a'a, ni fa na shigo wajen likita ne dan gaya masa cutar da take tare da ni ya bani magani. To nan sai Sufyan ath-Thawri sai zabura ya ce wannan shine ya halaka mu, muna da rashin lafiya amma muna ɗaukar kanmu likitoci. Wato bai yarda da wannan yaban da ya masa ba cewa shi likita ne zai ba shi magani. Sai yake cewa la ya'muru bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkari illa man kana fihi khisalun thalath. Ba mai umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna sai wanda yake da sifofi uku, inji Sufyan ath-Thawri, sai mutumin da yake da sifofi uku. Sifar farko, rafiqun fi ma bima ya'mur, rafiqun bima yanha, adlun bima ya'mur, adlun bima yanha, alimun bima ya'mur, alimun bima yanha.
Ce sai mutumin da ya haɗa waɗannan sifofi guda uku shi ya kamata ya yi umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna. Wato wajibi ne ga dukkan ɗan hisba ya zama da ya tattara waɗannan sifofi guda uku. Sifar farko, ya zama mai tausasawa ne cikin abin da yake umarni da shi, mai tausasawa ne cikin abin da yake hanawa. Lokacin umarni da lokacin hani, kada ya riƙa yi da zare jijiyar abin nan, da zare idanu, da fito da jijiyar wuya, da ainihin yi wa mutane barazana. Kai ya zama da wannan zai riƙa umarni ko da wannan zai riƙa hani. Sannan ya zama mai adalci a umarninsa da haninsa, ya zama mai adalci ne. Kada ya riƙa yi wa mutane kuɗin goro gaba ɗaya, ce mutane halakakku ne, ce duk mutane an halaka, duk mutane an lalace. Kaga ba adalci a ciki. Allah ka ce wasu suna kaza, amma kai kuɗin goro ba adalci a ciki. Haka nan abinda za ka yi umarni da shi, ka ce mutane yanzu ba sa kaza, ba sa kaza, yanzu mutane an zama ba a da tausayi, duk an zama ba, a'a, akwai masu tausayi. Mutane sun zama ba sa tsoron Allah, a'a, akwai masu tsoron Allah. Wasu dai ya zama na akwai adalci cikin abin da kake faɗa, umarni ko hani, kana adalci. Sannan kuma alimun bima ya'mur, alimun bima yanha, ya zama na abin da zai yi umarni da shi yana da ilimi a kansa, ba ya riƙa umarni da jahilci ba. Tun ya zo yana umarni da abin da shi ma bai fahimce shi ba, ko yana ƙoƙarin ya hana abin da shi ma bai fahimce shi ba. To ya zama da ilimi yake magana, abin da yake faɗa yana da cikakken ilimi a kansa. To waɗannan sifofi guda uku, ya ce wanda duk zai yi umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, to ya kamata ya sifantu da waɗannan sifofi guda uku. Imam Ahmad yana cewa ma aghadabta rajulan faqabila minka, ba sanda zaka fusatar da mutum sannan kuma ya karɓa da gare ka. Zaka yi masa magana amma sai ka fusata shi, kuma sannan zaka ce ka gaya masa gaskiya, yace ba zai karɓa daga wajenka ba. Haka ne yake cewa ya'muru birrifqi wal khudu, duk sanda mutum zai yi umarni to yayi umarni da tausasawa da kankantar da murya. Sannan yace in asma'uhu ma yakrahu la yaghdab fa yakunu yuridu an tasiru li nafsihi. Idan yayi umarni da kyakkyawan abu ko ya hana mummuna, waɗanda yake umarta ɗin ko yake hanawa suka gaya masa abin da zai ɓata masa rai, yace to kada ya fushi. In yayi fushi ya nuna kenan kansa yake karewa ba addinin Allah ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin littafin Al-Istiqama, yake cewa war rifqu sabilul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. ولهذا قيل ليكن أمرك بالمعروف بالمعروف ونهيك عن المنكر غير منكر. Yake cewa war rifqu, tausasawa da bi a sannu sannu, ita ce hanyar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Tausasawa da bin abu sannu sannu ce wannan ita ce hanyar umarni da abu mai kyau da hana mummuna. Yace saboda haka ne ma ake cewa liyakun amruka bil ma'ruf bil ma'ruf, umarninka da kyakkyawan abu da kake yi ya zama shi ma da kyakkyawar hanya kake yin sa, ya zama shi ma bil ma'ruf kake yin sa. Sannan kuma hanin da kake yi anil munkar ya kasance gaira munkar, shi ma kai ya zama munkari. To waɗannan abubuwa dole ne duk mutumin da yake ƙoƙarin ɗora mutane akan daidai ya sifantu da irin wannan sifa. Amma a bisa yadda abubuwa suke gudana, da yawa daga cikin masu da'awa, da yawa daga cikin masu da'awa da waɗanda suke aikin hisba ba su san waɗannan abubuwa ba, ko kuma sun sani ba su cika lizimtar su ba, wanda kuma lizimtar su yana sa a yi nasara ba ƙanƙanuwa ba. Lizimtar waɗannan hanyoyi da shari'a ta zo da ita yana sa a yi nasara ga kowane ne. Kada ka dubi girman laifinsa, kar ka dubi girman laifinsa, a'a, ka dubi kai hanyar da za ka yi ka gyara shi. Allah subhanahu wataala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hi ahsan. Wajadilhum billati hi ahsan. An san matakin mujadala shine mataki na ƙarshe, wato mafi ƙololuwa wajen jayayya. Wancan ka Umar aka ce kai kira zuwa ga hanyar Allah bil hikmati, da hikima da wa'azi mai kyau. Amma sai Allah ce kayi jayayya da su da hanyar da tafi kyau. Wato kaga mataki na jayayya mataki ne na Kwata-kwata wannan bijirewa ne, har ma yana jayayya. To da aka zo matakinsa sai aka ce billati hiya ahsan. Anan ba a ce bil hasana ba, sai aka ce billati hiya ahsan. Ma'ana kai kuma sai ka ƙara kyautata usulubinka yayin da shi ya ƙara tibirewa wajen cijewa da jayayya da kai, kai kuma sai ka ƙara kyautata usulubinka, ba kai kuma tsanani zaka ƙara ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku yi jayayya da ahlul kitabi sai da hanyar da tafi kyau, ba mai kyau ba, hanyar da tafi kyau. Kaga ahlul kitabi wasu ne waɗanda Allah ya ba su ilimi, ya ba su littafi, amma kuma sun bijire wa littafi. Wataƙila idan wa'azi za ka yi musu, nasu ya fi zafi akan wanda za ka yi wa mushrikai wanda ba su san komai ba. To amma sai Allah ya ce in za ka yi da su, za ka ja da su, to ka ja da hanyar da take mafi kyau. Saboda haka aikin hisba ba ƙaramin aiki ne mai amfani ba. Da wannan ne nake kira zuwa ga gwamnatoci, ba wai gwamnatin Kano kaɗai ba, duka gwamnatocin da suke da 'yan hisba lalle su kyautata wa 'yan hisba, a ba su albashi mai tsoka, a kula da rayuwarsu, a kula da iyalinsu, a kula da 'ya'yansu, saboda su ne wato waɗanda suke gadin wato al'umma. Samuwarsu shi yake hana aukawar bala'i a cikin al'umma. Duk wanda zai zauna yana tsare ka daga abin da zai cutar da kai, yana maka gadi, wajibi ne ka kula da shi. Saboda haka muna fatan za a kyautata musu albashinsu. Suna kuka da cewa albashinsu yayi kaɗan, kuma gaskiya ne yayi kaɗan. A daure a ƙara musu albashi, ƙara musu albashi, su ma su riƙa jin dumus. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.